من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في أرضه، أرواحنا له الفداء. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu ƙara haƙuri, mu kuma ƙara dauriya, kamar da muka ji saƙo daga jagora ya ce waɗannan muzaharori kada a karaya, kada a dakusa, a ci gaba da yin su, kuma fa'idar su a cikin ikon Allah shi tarihi na waƙi a Zaria Masaka ba zai taɓa mantuwa duk a cikin tarihin azzalumancin da azzalumai suka yi ba a duniya. Ya riga ya shiga cikin tarihi da nan har zuwa ranar alkiyama Allah zai sake maimaita wannan aikin da suka yi ta hanyar saka musu da abin da suka cancanci a saka musu. To kuma lokaci guda wani abu da zai ƙara mana ƙwarin gwiwa, a ziyarar da aka zo ma jagora a satin da ya gabata, su malam sun ambata cewa waɗannan muzaharori, musamman irin waɗanga na Abuja da aka nace ana ta yi ana ta maimaitawa, suna da tasu fa'ida ta inda ya zan wanda ka kallo ko wanda ka gani. Don yanzu na tabbata mutanen Abuja gaba ɗaya sun shaidi muzaharorin da aka yi, ko taho aka yi kila misali ka dace da muzaharar, ballantana waɗanda ka aiki cikin Abuja, su kullum suna ganin waɗannan muzaharorin. To su malam sun ambata cewa amfaninsu wani ba zai ce kila ana yi ma wasu zalunci a ƙasar nan babu waɗanda ka iya yin wani motsi in an yi wani abu, ya ce ba za a samu wani dole ya zama wani sai ya ɗaga hannu ya ce a'a. Akwai waɗanda lalle su in an kai musu zalunci suna yin resisting game da wannan zaluncin, wato suna yunƙuri, kuma ko da ko an sa bindiga to za su yi yunƙuri kuma su yi abin da ya kamata dangane da wannan zaluncin da aka yi musu. Ba wai kawai gaba ɗaya duk Najeriya kowa ya zalunta shi kai ba. Wani zai ce tabbas akwai waɗanda su ba su yi shi, kuma ko an sa bakin bindiga ba za su dakatar da wannan abin da suka yi ba. To wannan ba karama shaida ta ba a samu daga bakin jagora, Allah ya ƙara mishi kariya ya kuma kwato mana shi. Saboda haka daga cikin abin da muke da buƙata, mu ƙara daurewa, mu ƙara dakewa. Kusan irin wannan ma yana nuna ƙarshen jahiliya lokacin da ta yi wani aika-aika wanda ita kanta ba ta tsammanin almajiran Malam Zakzaky gaba ɗaya ɗin mu a same mu mun yi shi. To kuma lokaci guda sai ga ana ta yi shekara 3 zuwa 4 yanzu. Kuma abin da ya dame mu a wannan lokaci ya sa muka nace cewa sai mun ci gaba da hitowa. Akwai rashin lahiyar jagora wadda su suka sabbaba ma malam ita. Zuwa suka yi harbi na gaba da gaba ga jagora da kuma 'yan uwa fiye da 1000. Kuma lokaci guda yanzu nan Allah ya kama su, aka samu ƙwararrun likitoci suka je suka ziyarci inda malam yake, aka yi gwaje-gwaje a jikin shi, kuma aka ga akwai cututtuka waɗanda suka haddasa mai, waɗanda in ba a yi gaugawa zuwa ga ƙwararrun likitoci ba to akwai yiwuwar ya zamanto an samu matsala. To sai zamanto cikin ikon Allah sun bada nasu dukkanin recommendation da likitoci suka ba su a gaugauta hita da malam a waje inda ƙwararrun likitoci inda zai samu lahiya. Amma tun daga lokacin da suka shigo 25 ga watan April zuwa yanzu muna June ko kuma June ya kai 20 da kusan huɗu na 24 ga wata, kusan watanni 2 dai zan ce. Gwamnatin Buhari da yake dama da gangan suka yi abin da sun kai, abin da su suka ta saurare tun da dama sun yi kisa, Allah ya raya. Yanzu kuma hanyar rikon da suka yi majagora ya zama to cututtukan da aka ce a jikin shi sai kuma ya zama sanadi. To insha Allah ta'ala ba za su ga wanda suka sannan mu kanmu ma ba za mu ƙyale su ba. Da ikon Allah madaukakin sarki ko da yaushe ba za a rasa Abuja kulle yaumin ba. Wannan kan muna tabbata mu Buhari.
Wanda muka raki gwamnati ne shekara 4, yanzu kuma aka sake rantsashe shi ya dawo. To mu ma ga mu nan mun sake dawowa. A duk tsawon shekarun da za yi, in ma ya yi su, za mu ci gaba da struggle insha Allah. Ba za a samu wata rana da duk iya halbin su da duk iya kashin su da za a wayo gari sun kashe dukkanin almajiran mallam. Wannan mustahili na insha Allah. Ba mu mutuwa gaba ɗaya, kuma ba a iya maganin mu, kuma ba mu barin muzahara. Ba ma muzahara ba, gaba ga muzahara za mu yi nan gaba kaɗan. Don muzahara ta zama kamar tsohon yayi, mun yi ta yi, mun yi ta yi, kun ƙi ji. To yanzu can sabon salo za ku gani insha Allah. Saboda haka muna da tabbaci Allah maɗaukakin sarki yana tare da mu kuma yana goyon bayan mu. Don kuna da makami, ba mu da ko allura, amma ba ku yi maganin mu ba, kuma ba ku iya ƙare mu. To insha Allah jagoran harka da kuke riƙe da shi, za mu ci gaba da baku zahi da ikon Allah maɗaukakin sarki har sai Allah ya zo da al'amari ne. Kuma na tabbata Allah yana nan madakata, yana ganin ku kuma bai gafala ba. Allah ya ce wala tahsabanna Allahu gafilan amma ya'malu zalimun. Kar ku zaci Allah ya rafkana, bai rafkana ba. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Angaje bai kama aka kwana, bai kama Allah, bai bacci. Don haka Allah yana nan, abin da Buhari ka aikata, sannan mu kanmu ma almajiran mallam, duk sanda ka ce ka ci gaba da kangara da riƙe mallam, mu kuma insha Allah ba za a rasa almajiran mallam da za ka gani bisa titi a Abuja da kuma duk inda ya kamata a gani mu. Don wata ran ma har cikin bila ma ka tsammaci ka gani in ka ci gaba da riƙe mallam insha Allah. Muna fata Allah ya ƙarfafa mu, Allah ya tabbatar shi mu, Allah ya ba mu dakewa a wannan aiki har zuwa ga nasara. Dama dai ɗaya daga cikin biyu na, ko a samu nasara ko a samu shahada, duk nasara ta. Dama Allah ya ce masu kyau na guda biyu, wa imman nasaru wa imman shahada. Saboda haka muna fata Allah ya azzita mu ɗaya daga cikin waɗannan. Kai kuma ka ci gaba da riko ka gani, Allah zai zo da abin da baka tsammani a daidai lokacin da ya yanka. Mun san iyaka ga komi. To muna nan za mu ci gaba da yi har Allah ya zo da iyaka ya hukunci da mu da ku. Insha Allah da waɗannan kalamai muke ta yau, wannan muzahara ta yau, muna fata tattakin da duk muka yi Allah ya rubuta lada ƙafar dama, tattakin da duk muka yi da ƙafar hauni Allah ya karkare su. Allah ya karɓa muna, ya sa muna cikin waɗanda za a kai ƙarshen wannan al'amari tare da su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa zid.